بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان.
بسم الله الرحمن الرحيم. فاستمسك بالذي أوحي إليك، إنك على صراط مستقيم. وإنه لذكر لك ولقومك وسوف تسألون. واسأل من أرسلنا من قبلك من رسلنا أجعلنا من دون الرحمن آلهة يعبدون. ولقد أرسلنا موسى بآياتنا إلى فرعون وملئه فقال إني رسول رب العالمين. فلما جاءهم بآياتنا إذا هم منها يضحكون. وما نريهم من آية إلا هي أكبر من أختها، وأخذناهم بالعذاب لعلهم يرجعون. وقالوا يا أيها الساحر ادع لنا ربك بما عهد عندك لئن كشفت عنا العذاب لنؤمنن لك. وقالوا يا أيها الساحر ادع لنا ربك بما عهد عندك إننا لمهتدون.
نعم.
فلما كشفنا عنهم العذاب إذا هم ينكثون. ونادى فرعون في قومه قال يا قوم أليس لي ملك مصر وهذه الأنهار تجري من تحتي أفلا تبصرون. أم أنا خير من هذا الذي هو مهين ولا يكاد يبين. فلولا ألقي عليه أسورة من ذهب أو جاء معه الملائكة
نعم.
أو جاء معه الملائكة مقترنين. فاستخف قومه فأطاعوه إنهم كانوا قوما فاسقين. فلما آسفونا انتقمنا منهم فأغرقناهم أجمعين فجعلناهم سلفا ومثلا للآخرين.
بارك الله فيك وفينا. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Wa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dukkanin godiya da yabo sun tabbata ga Allah Ta'ala, wanda a cikin ikonsa da kaddartawarsa ya nuna mun wannan dare na Juma'a, dare na bakwai, ini na shidda, hijirar Annab Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina Shekara 1446 a cikin wannan masallaci as-sahaba tare da 'yan uwa masu albarka. Allah ta'ala ya yi muna gamdakatar, Allah ya datar da mu, Allah ya samu cikin masu rabo ya rabbal alamin. Marasa lahiya akwai diyawa waɗanda ba su lahiya, Allah ka yaye musu. Akwai wata baiwar Allah tana da emasi, Allah ya yaye mata. Tana barar addu'ar musulmai ga baki ɗaya, da waɗanda sun ka hita ƙasashen waje domin neman magani, da waɗanda suke gida, da waɗanda Allah kaɗai ya san su, ya Allah ka ba su lahiya. Allah ka sa wannan rashin lahiya ya zamo kafara a gare su ya rabbal alamin. Waɗanda kuma suna cikin halin kakanikai, haya ta dame su, Allah ka yaye musu, Allah ka yaye musu. Waɗanda talauci ne ya dame su, aljihu ba dala, ya Allah ka cika aljihanmu da kuɗi mai yawa mai albarka. Waɗanda zukatansu babu natsuwa, Allah ka sa natsuwa da imani a cikin zukatanmu. Allah karɓa mu na azuminmu, Allah ka datar da mu, ka tabbatar da mu akan sunnar Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Gabanin ci gaba cikin wannan tafsiri na Suratul Muminun, mata sun aiko kuɗi wurin jika 30 da wani abu don a sa kwantar na masallaci. Kaga su sun yi tunani, ya kamata musulmi ya zan mai tunani, ni zan tallafa ma addinin Allah. Saƙonku ya iso, Allah ya biya ku. Za a sa wannan kuɗi a cikin kwantar na masallaci kenan, duk wanda ya sha fanka su ma za a rubuta musu lada. Allahu akbar. Allah ya saka musu da alkhairi. Haka komiti mai kula da marayu, mata sun riga tun azumi ya fara sun hwashe asusunsu, na ce su aji yana wurinsu, ce sai 20 ga wata za a tarbata duk abun da ya zo ga hannu sai a raba mu waɗannan bayan Allah. Allah ya biya su. To ƙofa ta buɗe tun daga yau, duk wanda zai zo wurin tafsiri komi karamci, in dai halal ne kuma da ikhlasi, ka ba 'yan agaji ka ce wanga saƙo ne na marayu. Annabi ya ce ana wa kafilul yatimi ka hataini fil janna. Kula da marayu yana da muhimmanci, kuma kowa na iyawa cikin mu fa, gakka bar kanka baya idan Allah kawai, saboda marayun nan su ma ra'idin Allah ya nuna mun su samu takalma, su samu zannuwa, su samu riga, su ma ga a yi musu gori a ce mu masu ubannai ga mu mun samu shadda, mun samu, su ma mu mantar da su wannan. To Allah ya saka da alkhairi. Kamar kowace shekara alhamdulillah mutane na aikowa. To ƙofa tana buɗe ga duk wanda ke son ya aiko. Dama ako bayin Allah akwai wani garaje su ne, kowane wata jikka 5 bai taɓa cirewa ba. Allah ya biya sa. Kaga tun bai zan shef ba ya saba da an ce wata ya mutu ya ciro ya tura ya ce a ba marayu. Akwai wani mushallak kwal ne, watakila yana nan, Husaini, Allah ya biya shi, yana sayan sak, yana sayan takalma. Akwai wani bawan Allah sanyi na fara yayi kira na, watakila ya zo nan wurin borgo masu nauyi guda 20 ne ina tunani, ko sun kai 20 da nau duka, kuma kaga marayu sun ruha da su, ya samu lada. Ba shi ke da kuɗin ba, ya gaya mu wani shafkinsa ne, sai ya yi kira na ya ce ga wani tallafi, na ce maraba. Kuma duk waɗanda an ka ba sun ji daɗi sosai. Ke na gan mutum ya karamtar da wani alkhairi, in baka da, kana da aboki, kana da wani baba, kana da shef, kamar yadda hanyar sabon Allah tarbace ne mana ko, to hanyar bautan Allah kuma tarbace ne mana. To ya kamata kowa daga wanga dare in ya zo ya ɗan shehu wani abu cikin asusun marayu bana, kan a ce 20 mu kai ko miliyan 2, da sun ji daɗi. Kun mun yi karin haka fa, mun sa niyya mu kai miliyan 2. To Allah ka sa mu huce haka ya rabbal alamin. Muna cikin Suratul Muminun. Allah na ba mu labarin annabawa da sun ka zo ɗai bayan ɗaya, sun ƙaryatar da, ma'ana mutane sun ƙaryatar da waɗannan annabawan Allah. Dama ada ce ta yawancin mutane fasikai ne. Allah ta'ala ya ce ma manzonsa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa in tuti aksara man fil ardi.
وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله.
Menene al'adarsu?
إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون.
Allah ta'ala ya ce wa in tuti aksara man fil ardi yudilluka an sabilillah. Idan zaka kalli yawancin mutane ka bi Allah, to suna batar da kai daga hanyar Allah. Saboda yawancin mutane dama ba na ƙwarai ne ba. Shi ba a dibin yawa, gaskiya ake dibi.
Ko mutum ɗai ce akan gaskiyar, to ita ce gaskiyar. Kamar shi saɓo ko zunubi, kowa ya yi shi yana nan matsayin zunubi. Gakka kalli yawancin mutane suna sabo na wani laihi, zunubi, sai a ce to saboda mutane sun saba da laihin, sai Allah ya canza laihi ya maida shi alkhairi dan yawanci suna yi. A'a, ko da mutum ɗaya ne ya kiyaye dokar Allah, to shine mutunan ƙwarai a wurin Allah. In yattabi'una illa dhanna, Allah ya ce yawancin mutane kawai ba ilimi ba, zato ne kawai suke bi. In mutum na sabo sai karantar da zuciyarsa cewa kawai Allah ya hucewa za mu yi. To shi mumini kuma ya yi ibadar ma yana tsoro. Shi wancan bai yi ibada ma, amma ya ba kan shi garanti kawai da ya mutu shi aljanna sai shiga. To kenan yawancin mutane ƙaryatarwa shine al'adarsu lokacin da an kai musu wa'azi ko su ba da hujja abin da kowa na yi. Yanzu duk 'yan loton kace haram ce ko akwai wanda bai cin haram, wai haka suke cewa. Kai yanzu duk duniya kowa na cin haram? Akwai masu cin halal. Wallahi akwai wanda haram da gudu in ta zo mai wallahi bai amsarta. In baka cikin su, yi addu'a Allah ya sa ka ciki, amma ba hujja ne kace wai babu mai cin halal, ba gaskiya ne ba man. Yanzu duk nan talakawa muke cikin duniya, mutum kawai dan ya talauce cika duniya yanzu babu kuɗi sun tahiya su kowa ya talauce, ƙarya ne mana. Ko akwai masu kuɗi mana. Adalcin shine ka ce ko ni dai ina cin su, amma ka ce wai babu wanda bai ci, to wannan ba hujja ce ba. Ubangiji subhanahu wataala ce summa arsalna rusulana tatara kullama jaa ummatan rasuluha.
ثم أرسلنا رسلنا تترى كلما جاء أمة رسولها كذبوه.
Na'am.
فأتبعنا بعضهم بعضا وجعلناهم أحاديث فبعدا لقوم لا يؤمنون.
Allah ta'ala ya ce bayan shuɗe waɗancan al'ummomi, sannan mun ka aiko annabawanmu tattara ɗai bayan ɗaya. Duk lokacin da manzo ya zo cikin wata al'umma, kazzabuhu, sai su ƙaryatar da shi, su ce ƙarya yake, ba annabin Allah ne ba. Fa atba'na ba'dahum ba'dan, Allah ta'ala ya ce mun ka halakar da su sashe bayan sashe. In mun halakar da waga al'umma, mu kawo sabuwar halitta, mu turo wani manzo su ƙaryatar kuma mu kawar da su, saboda Allah ƙawiyun ne, yana nan bisa sunnarsa. Duk lokacin da an ka ƙaryatar da annabinsa, to azaba za ta biyo baya. Waja'alnahum ahadith, mun ka sanya su abun tarihi, abun hira tsakanin mutane, kawai tarihi ne. Duk waɗanga mutane ko manzon mu bai tarda su ba, wahayi ne an ka gaya ma annabi al'umma kaza ta yi kaza, an kawar da su. Kuma ba tsoron mu Allah yake ba, alfarma ce Allah ke muna, an jinkirta ma kowa laihinsa. In ya haɗu da Allah to zai ga bayanin zunubinsa. Ba don haka ba damu ma Allah kaɗai ya san mutane nawa an ka juya bayan mu, a juya waɗanga a kawo waɗanga aka duk zunubin da yasa an ka halakar da al'ummomin da sun ka gabata, wagga al'umma ta tara waɗannan zunubai. Kai wagga al'umma har sabon zunubin da na baya ba su sani ba. ‘Yan daudun baya su namiji ke armen namiji, ba su taba gani inda mace ta armi mace ba, to wagga al'umma ta zo da shi. Wagga al'umma mace na iya sai da kanta ga kare. Turawan nan da sun ka zamna karnukansu suna nema musu karuwai saboda kare, kuma ta yarda. La haula wala quwwata illa billah. Wai kuɗi, wai talauci, yanzu ita hujjar ta kenan. Kun taba gani inda mutum ya mutu da yunwa? Ko kawai ba a mutuwa da yunwa, sai dai a wahala. Balle yanzu duniya, balle in mutum na birni irin Nijar da alhamdulillah biki an ƙi barin al'adu, kawai kai ta shan kwana duk inda ka ga an hiddo faranti zamna. Wallahi in ka hidda girman kai ko baka dala kana cewa, ko ka rinka sauraron su Tambara su Bonfe, duk inda an ce la fami fe la fami kaza, ko mutuwa ta hi sai an kawo faranti. Wallahi ko wurin mutuwa sai ka ci, kawai kai huska. Dama kowa bai san wani ba man. In ta'aziyya ce ka ce to Allah ya ji kansa, Allah ya ji kansa, ayi hankuri, haka duniya take. To kenan bai zamo hujja mutum ya ce yunwa ya sa mutum karuwanci. Ga wanke-wanke nan, ga boyi-boyi, ga aiki iri-iri wanda mutum na samu, ga kwamzo, ga salati, ga kwabto, ga garin rogo, ga wane ne. Allah ya tausaya muna. Rashin imani kawai ne mace ta zo ta durƙusa makare dabba, bature kuma na filme.
Su je ƙasashen su yi dokimantar, suna dariyar ƙasashe irin namu baƙaƙe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya tausaya muna, Allah ya shiryar da su ya rabbal alamin. Allah ta'ala ya ce fa bu'dan liqaumin la yu'minun, ma'ana halaka da nisantar rahamar Allah ta tabbata ga waɗanda ba su yi imani ba. Sannan Allah ta'ala ya ce summa arsalna Musa.
ثم أرسلنا موسى وأخاه هارون بآياتنا وسلطان مبين.
Manyan annabawan Banu Isra'il kenan. An zo ga Musa da ɗan uwansa Harun, saboda Musa ya san halin Fir'auna. Da Allah ya ce Musa koma can inda ka hito kai wa'azi, ya ce wallahi Allah a taimaka mini, ina buƙatar mataimaki, dan wanga mutuna wa na san shi kangararre ne. Kaga annabawa suna son alkhairi ga junansu. Haka ya kamata malumai ku so ma junanku alkhairi. Ba wani malamin duniya a yau da yake da ilimin da shi kadai zai isa al'ummar duniya, babu shi. Dole muna da buƙatar junanmu. Malam na da buƙatar almajiransa su tallafa mai wurin da'awar, almajirai na da buƙatar malumai. Amma girman kai da rashin ikhlasi, mutum ya ce shi kadai, duk wanda ya magana in ba shi ne bai ce bai iya ba, wannan zalunci ne mana. To annabawan Allah suna da ikhlasi da son junansu da taimaka ma junansu cikin addu'a. Yau wani malami zai ga wani malami ya shahara cikin da'awa, ya zamna sirran ya yi masa addu'a, Allah ka karfa mai, Allah ka a'a, sai dai kana nema a ci asirin sa ya to dama ba ga dama ba na gaya ma. Haka shine cutar da Allah ya jarrabi malumai kenan, hasada tsakaninsu. Sai kaɗan daga cikin malumai ba su son juna. Ku bar ganin mutane fa, wanda ya ji wa'azin ɗan uwansa ana yi bace ga abun da ku ne ba ku sani ba. Shi dai a ce nashi, wallahi baka isa ba. Duk yadda Allah ya yi ka, to akwai ragowar wani abu wanda Allah ya hana ma. Ko nesa ka yi karatu ko sama wurin mala'iku ka yi karatu, to kai naƙisi ne, kana da buƙatar taimako. Allah Maɗaukakin sarki ya ce sun arsalna Musa wa akhahu Haruna, sannan mun ka aiki Annabi Musa da ɗan uwansa Haruna ila bi ayatina wa sultanin mubin, da ayoyinmu da hujjojinmu bayyanannu, wanda in an yi tambaya za su ba da dalili, in an yi tambaya za su ba da dalili. To Musa shi ya yi addu'a, ayoyi sun gabata, surorin da sun ka gabata, da Musa saboda ikhlasinsa, Haruna ɗan uwa ne nasa na jini, ya ce Allah ina buƙatar mataimaki, kuma in ina samu Haruna akhi, ɗan uwa na Harun, Allah kuma ya karɓa. Shikenan Haruna shi ma annabi ne daga cikin annabawa Allah. Malumai sun ce dalilin shine Musa ya san Haruna na da waɗansu halayya da ɗabi'u wanda shi bai da. Ashe mutum na iya samun wani matsayi na imani kuma ka samu tawaya wani ɓangare. Musa ya yi Haruna daraja, amma Haruna in ya zo cikin jama'a ya yi bayani, an yi gamsuwa fiye da Musa. Kaga Musa bai yi hasada ba. Za ka iya karantar da almajiri, kai saƙon da za ka iya isar sai an wahala a shi a fahimta, shi cikin minti 5 Allah ya bashi wannan ya fahimta. To in kana da hasada kuma muguwa, ka san hasada bala'i ce, kuma Allah shi ke raba abun da ya ga dama ga bayunsa. Kowa ya bashi abun da wani malami ne bai iya wa'azi ba, bai iyawa, Allah bai bashi wannan dama ba. Wani wa'azi kawai Allah ya sare mai, bai da damar karantarwa. Kowa da inda Allah. To ku rinka ƙarfafa mu juna, ba ku tsakankanin ku za ku zo ku yi taima juna kasahi, ku yi taima juna sharri, ku yi ta zagin juna. In ka zagi dan uwanka wanda aikin ku irin ɗai, to zagin a kanka ne yake. Saboda in an ci mutuncinsa kamar kai ne an ka ci mutuncinka. Ya kamata ku suturta juna. In ma ka ji kuskure saboda kai ka sani, shi mai saurare bai sani ba, to nemi lamba ka kira shi, dan uwanka ne na da'awa, mahalin nan kaza kaza, anya ko ba kaza ne ba. In ma kana da littahi sai ka kamai ziyara, ka ce wanga littahi ina gani ya kamata a dibi nan ga mai hankali ne mana, sai ya karɓi nasihar kuma ya gyara. To amma yau kun ga dai yadda da'awa take, sai dai addu'a. Wallahi nan zuwa gaba Allah kaɗai sai yanzu in ba kwan ba ma za a fara ba. Allah gai ya nuna mana wannan lokaci. Wallahi malam, kamar al'umma ta kai inda ta kai, an mai da da'awa neman suna da neman kuɗi. Kowa na son a ce shi ne.
Kowa na son a ce in ba shi ba ba iya ba. Fannin ilimi kuma, subhanallahi alazim. Wanga ya ce Qur'ani wanga kaya akwai dauda cikin Qur'ani, adda dauda. Ba wa murya ce ba kawai Allah yake buƙata. Ba dole ba kuma kowa ya iya irin muryarka, ba dole ne ba kowa da yadda Allah ya muryarsa. Wani bai da irin muryarka a ƙira'a, amma ya yi ka tsoron Allah. Ƙira'ar shi kuma ta yi karɓuwa a wurin Allah. Annabi ya ce masahabbai, ku karanta Ƙur'ani ku nemi lahira da shi tun waɗansu ba su zo ba masu neman duniya da shi. Ba mu shiga lokacin ba. Ga Allah mana ya san Allah ramomi da kaɗan shiga sai kaga kai an yako harakar ga ba duka ba, yawanci ne ɗaiɗai ko akwai mutanen ƙwarai wanda wallahi su babu ruwansu. Saboda Allah na iya jarraba mutum ta malunta kai tsaye ne. Kana iya hawa mimbari kai wa'azi, jarrabawa ce fa, kowa bai yi kabbara ba. Wani ma an gaje zai da gangan ne wa jarraba, ana kiran sunan wani kaji Allahu akbar, to yanzu shaidan zai samu wa za a yi ma kabbara, wanga ba su san shi ba abun da ka hai wallahi suna bata kabbara. A ba shi ya ce ai mai kabbara ba, Allah ne ya kaddarta haka.
نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم.
Allah ya ce muna ɗaukaka darajar wanda mun ka ga dama, ba wanda mu muke so ba, wanda Allah ya so. Kuma kowa da kaga da lokacin da Allah ya kaddarta mai. In kana son ka mutu cikin rihin asiri, to malam ita kanka i ikhlasi, ka manta da laihin kowa, malam sai ka wuce zamaninka kowa bai sani ba. Kaga jarrabawa ce, wani na iya hawa yayi ta kira yayi ta kira, nema ma aka da Allah wanga Allah ba a sabke shi. Wani kuma da ya hau, kuma wancan ya hi shi makharijul huruf, amma bata samu karbuwa ba. Wanga kuma shi wanda bai da tajwid da yahu ana takabbara, wani ya zo ya ɗauki foto ina son da to kaga in ba Allah ya ma wancan na farko rahama ba, sai wani abu ya motsa ta bari mutanen nan bar su. Akwai aiki malam, kamar na malunta shi kai tsaye ne wa ake jarraba mutane wallahi. Kun ji labarin da wani malami na Nijeriya ya ba da, babban malamin nan namu, malamin hadisi Abdulrazak Yahya Haifan, Allah ya kara masa lahiya. Malam ne mai tawadu'i, ba ruwan shi da duniya. Malami ya ce ya zo sauraron wani wa'azi, dan saurare daban da a gayyace ka cikin masu wa'azi akwai da bambanci. Ya zo ne wurin wa'azi ya laɓe can, ana cikin wa'azi sai an ka hango, sun san malamin su ne. Mai gabata ya ce ashe akwai babban malami wane da wane ya ta zuga, to za mu ba shi wuri. Malam ashe shi malamin hadisi fa da ya tuna wani abu, malam shaidan ya zugo shi ya tuna hadisan manzon Allah, in dai yana aiki da hadisan. Tuna akwai riyawa, akwai shaidan fa. Shaidan ya sa mutane ba kamar wane. Kawai ya zo inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inu, yayi muqaddima khutbatul haja, ya ce to assalamu alaikum warahmatullah. Mutane ba su jin da, amma daga ba an ka tambaye ce in na yi wa'azi a lokacin da wahala in yi dan Allah fa, saboda shaidan zai nuna min sai da an ka gaiwa duk ogan ne zai hawa. Kenan duk inda aya ta shiga lungu ka kawo ta. Kuma wa'azi na da wani abu, duk lokacin da ka yi dogaro da iyawarka wallahi sai ka ga shuru. Kamar wa'azi ka yi dogaro wai ka shirya ka yi rubutu, sai ka zo ka hau malam shuru, duk rubutun zai hice ma. Kamar taimako ne daga Allah wa, kawai ka yi binciken da za ka iya yi bakin gwargwado ka bar ma Allah lamarin. Wani lokacin ma baka shirya ba sai ka ga kawai ayoyi na ta zakkuwa, kai ta mamaki. To dama lamarin min indillahi ne. Matasa mu ji tsoron Allah, masu tasowa da neman ilimi, kowa Ustaz a Sheikh, alhamdulillah akwai albarka matasa masu ilimi, amma akwai hadari. Fitinannun al'umma da annabi ya kira alkhawarij cikin matasa ne sun kai yau. Annabi ya sifance su da shekaru kankana. Ba wai ana nuna matasa ba su da alkhairi, sahabbai yawanci matasa ne. Kamar matasa ne za su samu kansu wanda kowa da girman kansa in ya ɗarma rawani yana gani ya yi kaza, shi ba uban da zai saurara. Daga nan shi ko ya kauce ma hanya. Yanzu in ka dibi matasan mu aglabiya haka ne, kwaramniya da rigingimu, kowa bai so bai ma dan uwansa fatan alkhairi. Wanga na son ya ji labarin wani ya ji daɗi, Kai ka ji ɗan uwanka an ce kaza, kai ya kamata ka fara kare shi, ka ce ƙarya kuke, ba haka ne ba. Saboda duk wanda ke zagin mai da'awa, ba wai da'awar ce mai zagin da'awar ba, mai wa'azin ne yake zagawa, a wa'azin ne yake son ya hana mutane saurare. Dan shi mai wa'azin an cire mai riga, an ci hidda mai mutunci, to wa zai zamna ya saurara? To al'ada ce ta kafirai zagin annabawa dan saboda saƙon su gai ya samu isa. Sai mu a ce masu da'awa mu maida shi namu, mu maida shi al'adar mu saboda bakar hasada. Zan ba ku kissa saboda darura. Akwai wani bawo Allah, mun yi karatu wurin wani malami tare da jimawa. To ka san kowa da abun da yake tunani. Wani da ya ganka kawai kaza ce kun yi kuɗi kun bar mutane, wai waɗanga kuɗi Allah ranmu Allah ya kawo su wallahi. To na ɗauko shi occasion, mutum ne wanda muna alaka masha Allah. Sai na shi ina ta maganganu, shi in yamma ga wa'azi na sai ya ce a kashe mutane su yi ta yi faɗa, wai lahiya ku da na ce to mi an kai? Ya ce a wai na ƙi masa arme. Na ce arme kuɗi gare ni. Na ce yanzu to haka inda ban jiya ba na yahe ma, in ka mutu haka mi za ka gaya ma Allah? Kuma malami ne wa, in ya ce a hidda a ce ba a hidda, mai shago shi da kanshi ke gare ce Allahu akbar. Na ce da Allah ka nemi gafarar Allah, abun da kake mini zaton na kuɗin Allah ya kawo su, in sun zo in kana da rabo kai ma za ka samu. To yanzu mun zamna makaranta ɗai, haka muke son kowa ya mutu cikin talauci. Cikin makaranta mun yi karatu tare, wani ya samu ci gaba, ba daɗinmu ne ba, alfahari za mu yi, amma ha dan ɗan maka yanzu ya samu kuɗi ya bar mu kaza da kaza ka har mutum ya sa adawa da ƙiyayya. Kuma occasion na ce to Allah ya sabka, ya sa a sabka layi, ni ba jin nan kaga, amma har a zuci na ya hema wallahi. Allah ya tausaya muna. Kaga shi ya yi sa'a ya gayi bada. Inda ya mutu ai ban sani ba, sai mun zo kiyama kuma Allah ya tattaro shi ya ce can ban yahewa. A can ba a ya a kama lada ka ce ka yahe. Lahira ba wanda za a ce ya zalunce ka ce nan ka yahe, nan ne in ka gayi a yahe ma. Allah ya tausaya mun, Allah ya raba mu da wannan cuta. To Musa ya fahimci cewa Haruna ya ce huwa afsahu minni lisanan, ya yi shi fasahar magana. Kaga Musa bai da hasada, annaba ba su da hasada. Sai Allah ya karɓi addu'arsa ya ce to za mu yi ma ɗan uwanka wahayi shi ma ya ƙarfafa ka, tare za ku.
وأخي هارون هو أفصح مني لسانا فأرسله معي ردعا يصدقني.
Allahu akbar.
إني أخاف أن يكذبون.
Kaga abu na biyu da malumai sun ka ce Musa shi na farko bai ɗaukar reni. Ka san kowa ya san kanshi, ya san in shi kaɗai ya je yana iya bugun Fir'auna fa, da ta ɓaci yana iya mare shi, amma in akwai mai lallashi. Umar ɗan Khattab shi ma haka ne. Kun san cikin jama'a kowa da yanayin da Allah ya shi, kuma shine alkhairi. Ba a son a taru duk a zan masu sanyi, a'a. A samu cikin muminai wani shi bai yarda wa. Muna wa'azi wani sulari ya zo da talla yana yawon ɗan agaji kawai raf ya mare shi, yayi da sule ya huce. Kaga inda a ce za a yi lalla sai ya bata wa'azi a ce a da Allah, sai ya fara da ya sha mari kawai ya huce ya tafi. To cikin mutane ana son shi wanda bai ɗaukar reni. Mun gane ko? Akwai wanda kuma shi sulum sulum, in mai sanyi ya zo a ce gashi da zamna ku ta shawara na. To shi Musa ya san kanshi, ya ce ina tsoron a ƙaryatar da ni, na san gaskiya na zo da ita wurinka na hito Allah, kuma wani ya ce ƙarya ne, to a taimaka min. Shi Haruna ya san yadda za mu isar da saƙon. Allahu akbar. Allah Maɗaukakin sarki ya tausaya muna. Allah kuma ya karɓa ma Musa ya ƙarfafa shi. Ila fir'auna wa mala'ihi.
إلى فرعون وملئه فاستكبروا وكانوا قوما عالين.
Mun aiko Musa da ɗan uwansa Harun, amincin Allah ya tabbata gare su, zuwa ga Fir'auna, kangararren duniya kenan. Ya yi rayuwa mai tsawo wadda ba albarka, ba abun da bai yi ba, ba zunubin da shi Fir'auna bai yi, mai kashe jarirai, jariri wa yana tsakuwa duniya in ɗa ne kawai a kashe shi.
إنه كان عاليا من المسرفين.
Kaga ya kasance mai ta'addanci, ga girman kai, ga son girma da ɗaukaka, kuma Allah ya ce yana cikin maɓannata. Malumai sun kace asalin Ya samu labarin cewa ya ɗoki niyyar kashe duk wani jariri, duk wani sabon aihuwa. Waɗansu sun ce duba an kai musu, don yawanci sarakuna suna da manyan bokaye. To sabuwa ba kasan al'ada ce fil azal, shi sarki yana ganin saboda kujeran nan ta sarauta daɗi gare ta, ana gudun ga aje wani ya hau. To kujerar da ka iske wani ba taka ce ba, kuma ka ce ka dawwama a ciki, ka dawwama a kai. To duk inda ka ga sarki shi gudun yake a ce an yi mai juyi. To saboda haka ne yawanci kuke gani suna da abubuwa da yawa tun na gargajiya da na yanzu na tsari. Wani a ce yana da boka, wani an hana shi wanka, wani a sa shi wanka a ce amma ba a aski saboda maganin cikin wannan gashin kai ne, kuma ya yarda. Wani wanka ma ake hana shi sam, wani a hana shi mu'amala da iyalinsa da matar shi, a ce sam sam gayya kusance ta in yana son mulki ya dawama abadan abidin, saboda wauta kuma ya yarda. Ya zo ya ce mahajiya to je ji ko mulkin ga zaman lahiyan mu ne, an ce ba ni ba ce a na yarda mu yi ta zama, Allah ja zamani, wallahi ba ku zama sabka za ku yi. Wani latizu ya taba ba mu labari, subhanallah, cikinsu akwai waɗanda can lokacin shugabannin farko na Nijar suna cikin waɗanda abokansu an kasa neman budurwa kyakkyawa da ranta mala an ka binne ta an ka kashe ta saboda tsahi. To shi lokacin da yake gaya mun abokin har gobe bai da kwanciyar hankali, kullum tunanin wannan abun yake yi. A ba da kwangila a ce a nemo zuciyar jariri sabon aihuwa, walla duk inda ya shiga sai an samu, ba kuɗi ne ba, sai an yi aihuwa ba jariri ya ɓace, a sun san inda sun kasa shi, kuɗi ne. Wani shi in akwai kuɗi komi yana iya yi. Wani a ce ya kashe mamashi, wani a ce ɗan shi na farko ake so ya ba da shi dan ya dawwama cikin mulkin nan. Fadawan su sun kasan asrar na waɗannan. Wani kuma yanzu shi ka san da muna tsoron Burkina gurmawa ce su ba gurme ko mutuwa shi yana gani in ya duba ba abun da bai gani, ƙarya ne. To yanzu cikin Nijar akwai 'yan siyasa da yawa a Indiya suke zuwa, wallahi akwai waɗanda mukarraban sun ka sha faɗa mun Indiya, mutum ya je ya yi wanka da jini ya yi mugumki sujjada a bashi zobe, to bai sabka, kuma sun sabka ba. Kuma gobe in sun dawo suna neman kuma boka, in bokan maganin tsiyayi za ku sabka? To kan mutum ya nemi maganin dawwama akan mulki, ya nemi maganin rishin mutuwa, shi kenan mana. Mulki ke dawwama ga ɗan adam, ajiya ce, kwanuka ne ƙilgaggu a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. To Fir'auna na gudun a ce wani ya hau, sai an kai nuna mai cewa waɗanga baƙi don su Musa baƙi ne, 'yan gudun hijira ne fa, kuma sun yi mutanen Misra albarka, sun yi mutanen ƙabilar Fir'auna albarka. Ana nan da ya samu wannan labari ya gaskanta, waɗansu sun ce muhalki ne ya yi, ya ga huta ta gewaye fadarsa, sai ya tambaya bokaye sun ka fassara mai. Yanzu ya ce to daga yanzu a bibiye garin Misira duk inda ɗan adam yake raye ko a ƙauye ne, in matar na da ciki a rubuta sunanta. ‘Yan awo kun ji inda awon ku ya fara ko? Sai ba ta zo awo ba, sai ce aihu, to ba ta zuwa, dole ne awo. Su yi ta gallaza ma mai juna, wallahi in ba ta zo awo ba, wai in ba ta yi awo ba mutuwa za ta yi. Iyayenmu sun yi awo ne da ce nike likita. Wai in mace ta yi jinkiri zuwa awo zaginta ake wa haka kawai.
Mata ma iska
Ha? Wata 6 na fumuwa mu ta yi ta babu ɗakin da. Wai kowane irin likitoci ne yin awo farilla ne Allah ya wajabta. Kawai tsarin ku ne na tura, kuma waɗannan fikiri kuke ɗura musu wa mun sha tambaya in kuna da ku je ku bincika menene ke cikin wannan. Kawai ce na tetanus ne, na wane ne, na wane, Allah kaɗai ya sani wa, sai ranar kiyama Allah ya bayyana mun abun da ake wurin awo. To ba mu ce awo haram ne ba, kashi tsari ne an ka ce in wadda bata zo awo ba dan kanta shikenan mana. Kuma mata diya waɗanda ba su zuwa awo sun hi masu zuwa awo lahiya. Ku je ƙauye inda babu sajifa su aihu lahiya, a ka musu bauri da icce, Kuma mace ta aihu yau gobe malam tana girki. Ɗan birni ta aihu ya wallahi mi ko mini ruwa shi yana ba ta boci ragaita malam, wai aihuwa ta yi. Matan ƙauye za ta aihu ta zamna ta ce ba ta yin girki. Matan ƙauye Allah ya ba su tauhidi malam, kamar su in sun samu tauhidi aljanna su malam ha tudurwa ce, ga bauta ga da'a da biyayya ga namiji. Su miji arme ibada ne, in an je sai mutuwa aljanna. To amma su ma sun fara bacewa, yan ONG suna ta shiga. Yan ONG wadda ta yi ƙauye ta samu ɗan baccalaureate. Oh, je suis ressortissant de cette village, il faut, il faut, il faut. Ita ta more ta zo Abdu Mummuni. Walakantar da mata da ake muna yaƙi da wannan ita majistra. Barka majistra, tun da gidanku inna ba ta yi ɗori ba. Yana gallaza ma mata dan shi mun kai karatun durwa mu kare musu haƙƙi. Kenan haƙƙin da Allah ya ba su bai ishe su ba ko? Sai shayo mu kanci wahala. Wallahi. Haƙƙin duk da ba na Allah ba akwai ɓanna cikin shi. Ko Fir'auna kawai kashewa yake, kashewa yake, kashewa. Ya mance da wallahu galibun ala amri. Ya yi ta kashewa. Ina ruwan Allah. Sai ga ma'aifiyar Musa ta zo naƙuda tana ta tsoro. To ina za a kai, an kai mata wahayin ilham. Hidda wannan tsoro. Wanga ɗa babban mutum ne. Suna da dama ci shayar da shi, ba uban da zai kashe shi. Zamna da shi a garin Misira. Malam in Allah ya ce sai ka yi kashi duk duniya su ce baka yi ba, wallahi kana nan tsaye. In Allah ya kada ka kun baka iya tashiwa. Ko ka je end baka kogowa. Wallahi Allah in ya kada mutum. Allahu akbar. Musa gashi jariri, uwar na ɗarɗar, an ka ce kwantar da hankalinci. Malumai waɗansu sun ce ta je wurin wani mai nize tana tsoro, dan an ba ta dama ta sa shi a ma'ana a teku, ta sa shi a ruwa, insha Allah ba zai mutuwa ba. Kuma Allah ya mata alkawali wannan ɗa za mu dawo da shi a gare shi. Alkawalin Allah kuma bai tashi. Ta ce dan Allah ina so a yi min ɗan adaka kuma a ɗan Yahuda. Ya ce adaka kuma da Huda, in an sa tuhayi kusa na iya shiga. Ce a'a ba kusa ba tuhayi za a sa ba. To gaya min. A'a wallahi aihuwa na yi ɗayan namiji aihuwa a to ban gaya ma kowa. An ce tana juya bai ya yi gudu sai fada Fir'auna ya kakwar mato a biya shi. Yana shigowa ya zan kurma kawai da ci kai. To wanda sabon kurma ne bai iya kurmanci ba mana, kwatamcen da zai ba irin na bebe ne daga yayi ta kwatamce. Fir'auna ya ce wanga ya raina a hidda shi waje. Wai ya hita waje kuma ya ga ya iya magana ya komo, sai da an ka bulale shi. Malam ta zo ta saka wannan ɗa mai albarka annabin Allah a cikin wannan adaka mai albarka, ruwa kuma wul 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 sai bayan gidan Fir'auna. Ba kana neman ɗa ne ka yanke bismillah. Allahu akbar. Malam in kana neman magani ne ma shiga Allah kaji. Wai maganin ƙarhe ma kai nemi Allah ya baka magani. In Allah ya ce ƙarhe bai shiga jikinka to duk ƙarhen duniya bai taɓa ka, bai kai ka sha wani abu ba. Sai ga Fir'auna fada sun ce wallahi ga wani jariri nan, ta ku yanke shi mi kuke jira? Ga hajiya ta hito, a kai hacca ga ku taɓa ɗan nan, ɗan mu ne. Ya kalli hajiya, eh ba eh to shi kenan. Hajiya ta yi magana, honorable ya yi magana, wa kai da kwamandan ya san hajiya wanda in hajiya ta yi magana kuma duk yawancin mukarrabai masu girma an jarrabe su da haka. Ban san menene ba in kana son wani abu da ka haɗa alaƙa da matarsu to ka samu shi kenan. In sun yi magana ba a gardama. To wannan yaro ya kamata a yi ma dama ni ma ina da shawara in bashi gida. Dan shi abokin hajiya komi samu kake wurin Alhaji, komi dole a yi ma, dole a yi ma. Yaron ga ba ya kai arme ba, a na ce ya biɗo mata kawai an yi mai arme an gama. An jarrabe su da haka malam. Dan shi yawanci kwamfani sai ku ga kwamandan ya zo ya targima. To inda ya kamata ya kwamandama ne nan ana kwamandan shi ne. Ban ce duka ba fa, yawanci kenan Lakurawa ku yi ta hankuri da wani ko mutum ya zo kuna gaida shi ko magana bai ka tambayi shi shafa in ka Mai magana ya amsa koko bai amsa ba, dai gida ka iske shi. Wani wallahi in matan na magana bai magana, bawo Allah. Kuma da gara da kin shi a zamana da kai zamana kasan. Yara sun hi karhin shi dan yaran ɗiyan hajiya ne. In yaran sun ce kaza muke so, ko bai da kuɗin dole sai ya ɗan yi rubutu na bik na sata ya kawo musu. Ka san menene? In mutum ya kangare ma Allah, sai Allah ya turo mai wani a cikin gidansa mai azabtar da shi.
ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا فهو له قرين.
Kaga maganar Allah ce, duk wanda ya kauce ma ambaton Allah, bai bauta ma Allah, to malam ba nesa ba kusa da shi Allah zai bashi wani ɗa wanda yana son ɗan fiye da kowa ya gallaza mai. Na ba ku kissar mese kurde mai zon da ya mare wata yarinya, ashe ba ta maruwa saboda marin uban biyan shi yayi wallahi. Shi mai sai yayi mamaki kawai girman kai ɗan lele abunda take so a ce gida, kuma haka uban ya tsara. Kawai mai sai ya ce ba a shahi tabulo ba ta tsari a ba kof ya mare uban na kallo kawai mushin yatsa daga yau kwantara ta kare. Zai hita bai ma gaya ma baban, sai baba ya ce tsaya tsaya, ce to lalle yau akwai ta. Sai an ka hiddo an verbe ce a ba wata ya mutu tun a ce wanga na mare. Wai da diyarka an mare ta sai ka biya. Allah ku zo ku ɗauke mu, ba dai marin su kuke son mu yi ba. Subhanallah. Kaga wagga jarrabawa ce, diyarka ɗanka wai baka iya bugun shi. Ku sace miliyar ɗiyanku su sai benzu su yi ta gallaza mu. Kun sace kuɗin talakawa, ɗiyanku kuma su sata su yi alfasha, hajiya ta ce ba a yi mai waɗa. Ba gidansu ne ba, kai ku ɗoka ga kilan kofurkin nan. Kai naka ne, hajiya ta san na haram ne. Ferm ferm wala bush naka ne, ba ku shi kenan ce to na ji. Malam samu na addu'a, wallahi diya Allah ya ba mu kangar. Babu addu'a fa, haka za ku yi rayuwa da su. In kana son su canza, komo ka bi Allah, komo ka bi Allah kawai. Ko Allah ya jarrabi mutum da rashin lahiya wanda bai iya samun lahiya, kuma bai iya tuba fa. Akwai wanda ya taba ce ma ma'ana yaran shi sun zo karɓar biya ne. Ɗaya daga cikin yaro ya gaya mai ce wallahi manyan nan da yawa ba su son lahira. Layi cikin rana sai yaran gudan na jini ne dan Allah ba. Sai ya ci kai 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 magana ko? Ya ce mu da kuɗin matattu ma muna ci. Matattu waɗanda sun ka mutu ba a shahi sunansu ba, balle wani ya ci kai ta ba a biyanka, kun ba a biyanka. Da bakin wallahi yaro ya ce suna ganin so da dama wata in ya zo kaga ya yi kumburi ya ƙaba, wata ran baka san wani irin mutum ne ba, mala azaba. Ka ci haram ka zamna lahiya, haƙƙin mutum wai kana alfahari kuɗin matattu. Wani ya faɗi a hilin daga ba a shahe ba, ka sani kai ne mai biya, sai ka danne sunan baka goge shi, kuɗi su ta zakkuwa matacewa, kuma kana alfahari ga iyalin shi kuma suna wahala, wai wai saboda kai babba ne. Ita zama in ka zo huta za a nuna ma kai babba ne, za a ce ma zuk innaka antal azizul karim. Mala'ika zai zo ma da ruwa mai zahi da jini ya ce mai gida chef fetuwa ga sala cikinka, wallahi na kusa da kaya da bala'i da jini mai zahi, ce kai ne oga ko? Allah ya tausaya muna. Ubangiji subhanahu wataala a Qasas yayi wahayi na ilhami zuwa ga wannan baiwar Allah, haka shu'ara Allah ya ba mu labari wa auhayna ila ummi Musa.
وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه.
Na'am.
فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني.
Na'am.
إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين.
Allahu akbar, Allahu akbar.
فالتقطه آل فرعون ليكون لهم عدوا وحزنا. إن فرعون وهامان وجنودهما كانوا خاطئين.
Na'am.
وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك.
Dan me?
لا تقتلوه عسى أن ينفعنا لا يشعرون.
Allahu akbar.
وأصبح فؤاد أم موسى فارغا إن كادت لتبدي به لولا أن ربطنا على قلبها لتكون من المؤمنين. وقالت لأخته قصيه فبصرت به عن جنب وهم لا يشعرون.
Na'am.
وحرمنا عليه المراضع من قبل فقالت هل أدلكم على أهل بيت يكفلونه لكم وهم له ناصحون.
An maido shi ga iya.
فرددناه إلى أمه كي تقر عينها ولا تحزن.
Na'am.
ولتعلم أن وعد الله حق ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Kaga alƙawarin Allah da Allah ya gaya ma ma'aifiyar Musa, in kina ganin ɓaci da natsuwa, kawai ki sa shi a cikin wannan adaka kwando, ki mai da lamari gare mu. Kaga bata da natsuwa, saboda tabi'a ce ta ɗan adam yana da tsoro. Kowa da kaga duniya yana tsoro, sai dai bai bayyana tsoron ba. Ta ji tsoro kawai ta gashi nan kawai wulga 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 sai gidan Fir'aun. Kawai matar ta ce la taqtuluhu asa an yanfa'ana aw nattakhidahu waladan. Shikenan tunda hajiya ta yi magana ce to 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 ya shi kadai ga ku kashe shi, amma ku ci gaba da zartar. Ashe shi ne ana nan shayarwa. Duk an ka tattaro mata waɗanda ya kamata su ba shi nono, Allah ya hana shi karɓar nonon waɗannan mata. Dama uwar ta ce ma yayar Musa, yana da wata yaya, to ci bibiyi labarin ƙananci musan gidan da yake, a ce gidan sarki yake Fir'auna. Tana kallo daga nesa, in an kawo ga mata ta karɓa, Musa ya kiyaye ta kuka. Ta shigo, assalamu alaikum, ni na san wata baiwar Allah, watakila in ta zo za a karɓa, to je kirayo ta mana, mi cike jira. Kawai mammar ta shigo tana karɓar ɗan, ya karɓi nono yana ta sha. Allah ya ce saura ƙiris ta ce ɗana ne ku bar ni. Dan adam ke wallahi saura kaɗan in ji Allah ta bayyana, in ba da mun ka ƙarfafa zuciyarta ba ta yi shiru. Ce to baiwa Allah da sahi da yamma ci rinka zakkuwa ci shayar da shi, nawa za a biya ci ga wata? Ɗanta ne fa. Ta fara ganin alƙawalin Allah da ɗanka a biya ka, kana ba da nono ana biya, to an yahe miki lokaci zuwa lokaci, kai shi gida ya kwanta tare da shi, ashe nata ne. Ina ruwan Allah? In Allah ya ce za ka samu, ba mai hana ma. To in ka ga baka samu ba, kai ta gunguni, wallahi an raba wai an mance da ni. A Allah ne bai rubuta naka ba. Eh, in Allah ya rubuta za ka samu, ko an manta da kai za a tuna da kai. Ubangiji subhanahu wataala ya kawo Musa ya zamna gidan Fir'auna da ci da sha, sai abun da ya ga dama. To anan ya kai matuƙa. Musa yana da ƙarhin maza 40, maza maza fa, ba maza mata ba, ko maza mu maza ne. Cikin mumin ne akwai rijalun, akwai namiji, shi sunan shi namiji ɗaya ne, amma da ya ji farau kamar guguwa ya tahi. Wallahi akwai wanda kofi ne ya ji fab, to kan an shi ya sha kwana. To kaga shi bai kamata ya ce shi namiji ne ba ko? To Allah ya tausaya mana. Irin maza 40 40 Allah ya ba Musa ƙarhinsu. To kawai ya hito cikin gari yana zagayawa, ɗan gidan sarki ne, ashe ya kusa ya zan manzo. Allah ya kaddarta ya zo rabuwar hwada, kawai ɗan bugawa da ya kasan wurin rabuwar hwada dole hannunka ɗan kubce. To mai ƙarhin mutum 40 kawai da ɗan buga wop ya huce sai lahira. Ce kai Musa, sai ce subhan, yayi ta istighfari, yayi ta annaba tun tashin su sun san Allah, ba da gangan ne ba, amma ya tuba yayi nadama. Shi wancan da yayi hwada a yau ashe ɗan karambani ne, hwada gare shi. Gobe kuma ta barke tsakanin shi da wani. Tun da ya hango Musa wurin rawa ce kai yau ni za ka kashewa. Shi ya tona asiri. Dama Fir'auna na neman wa ya kashe musu mutum. Shi na jiyan nan ne Musa ya zo ya raba hwada, ya ce kana son ka kashe ni kamar yadda shi ya kashe rai. Sai labari ya isa ga Fir'auna, ashe ɗan gidansa ne. Dama Fir'auna bai son Musa fa, hajiya ce ta hi ƙarhin shi.
Yayi yayi ya rabu da shi, hajiya ta ce a'a ɗana ne, amma a zuci yana adawa da Musa, duk ya ga alamu kala kala, wanga yaro an yako ba shi ne ba, matar kuma ta hana. To yanzu tunda an ce Musa ya yi kisa, ya ce a nemo mai shi. Sai ga wani bawan Allah a ɓoye ce Musa ina yi ma shawara, wallahi kaji kaji ka hita ka bar wannan gari. Sanadiyar barin garin Misra kenan ya zo garin Madiyan. Ya yi shekarun da ya ga dama da Allah ya kaddarta mai gidan wannan lattizo. Waɗansu na ce Shu'aibu ne, malaman tafsiriwa sun ce ba Shu'aibu ne, wani salihin bawan Allah ne mai ɗiya mata guda biyu muminai salihai, matan arme da duk duniyar mumini na nema. Ga jin kunya, ga imani, ga ikhlasi, ga tauhidi, ga biyayya, ga wance-wance, kai har zuwa shayar da dabbobi suna zuwa yi da hijabinsu. Ya iske su ga taron maza na wurin rijiya sun koma can dabra, ba irin na yanzu 'yan kwaramniya ba wanda cikin kar su za su ce ma abokiya kai sashi tsaka ma sheri mu sashi tsaka, ba shi bai son mata su taɓe shi ne ba, ikuroshen shi ba su ba. Wata ma cikin taksi da ganga sai ta ɗora ma hannu ta hajiya ba a to a ba irin su ba. Yau in baka taɓa shiga garan marshe ko kajima da azumin kawai in ka shiga bako ga shagon da kake son ka isa sai ka yi minti 5 baka kai ba. Yau maza ke laɓe ma mata a kasuwa, asaf inna lillahi, a su babu ruwansu da hijabi wa, kama abun da ke sa kuka ba wai waɗanda suke da bodi ba, da hijabi. An sa hijabi amma ba a san adabul hijabi ba, babu kunya, rigim rigim, a na buge ka to gahwara ka san yanayin kasuwa. Shi bandi kaɗai ke jin daɗin shiga kasuwa, gwaram kawai ya buga shi, in ya kai ga runguma ku rungumi juna kowa ya wuce. Amma salihi wallahi in ka shiga kasuwa sai ka yi ta istighfari subhanallah da ket ka kai. Allah ka tausaya mana. To waɗanga mata da Musa ya kalli 'yan mata ya ce ku lahiya, sun ce a ba mu cuɗuwa da maza, kuma abun da ya sa kaga muna aikin maza babanmu ya tsufa ne, ba mu da wani ɗan aiki, babu maza, mu ne ya kamata mu taimaka ma baba. Allahu akbar. Musa ya tausaya mu, yana jin tsananin yunwa kuma bako bai san kowa ba. An gama saboda ƙetan mazan sun ka rihe rijiyar, saboda 'yan matan ga su buɗe suna kallo Musa shi kaɗai ya zo rub, ce kai wallahi wanga baba ya kamata ya ɗauke shi ɗan, ya shayar da su, ya ce to a sabka lahiya. Ya zo ya yi addu'a ta annabawa da yaƙini, bai ce Allah yunwa nike ji ba, Allah ina buƙatar rahamarka. Ashe saƙo ya isa, rahamar dai kenan. 'Yan matan sun ka zo guda ta ce wallahi baba mun ga wani mumini amini mai ya kamata a ɗauke shi ɗan, je ki kirayo shi. Tahiyar ma Allah ya ce tahiya ce ta jin kunya. Mace bai kamata tana tahiya tana ta da kura kamar ɗan kokowa ko mai hijabi na sabta gudu wai za ta makaranta da Qur'ani, kai ku tsaya min a ba ta karanci Qur'ani ba. Ko mai hijabi cikin taksi wai shayar da nono za ta wurub ta hiddo nono wai tana sha, la babu kunya. Ko tana nyamucan dambu cikin leda ana kai wa na bismillah wanta ne wa cikin taksi wai wanta bismillah. Allah ka tausaya mu da Eh, shan arake fa Busa hanya wai an hito makar kuma karatun Qur'ani ne an ka hito, ga karatu amma ba tarbiyya, ba tarbiyya.
Ana sha rake. Bisa hanya.
Allah ka tausaya muna. Ka san sun yi son yamuce cikin leda, a yamuce a garwaye a garwaye ai ta bugawa, a ce mu taksima kai baka hira fa, wallahi dambun ga ta iya dambu ne wallahi, haka kawai yayi miki hira. To wallahi wagga da tazo tamshi ala istihya, kuma tun da tazo Musa ya nuna mata shi wa oga ne wurin jin kunya, ba wanda ya kai annabawa jin kunya. To baba na kiranka, sai ce to koma baya ni zan shiga gaba, ɗauki duwatsu inda za mu sha kwana jiwa busa kwana don ma gasu ga juna babu hira. Sai da an ka zo kawai shi ma baban da ya ga alama mutunan ko ya ce kai ribo kallasu da kyau, dan in za ka arme ka kallawa ba zunubi ne ba, ba kallo cikin titi ba, wadda kake son ka arma tambayi izini ka zo gidansu kuma ka ce ta hidda hijabi, watakila kwaskwarima ce, watakila kwaskwas gare ta, kai ko kana son dogon gashi an sa a cuci maza waje kana ga kai yayi ashe tuli ne na mayahi. Da yawa mayahi suke kokkulla su kokkulla su kokkulla da uku wurin ce kai wallahi ashe malam zare ne.
Dan shi ganin nan wani ya ce ma annabi na armi wata, ina son arme ta. Annabi ce hal nazarta ilaiha, ka kalle ta? Ya ce annabi je ka kalla, je ka kalla, ka kalli tun sama sai ƙasa. Ma taba lakum. Wata in wawu ya ce da wurin kallon za ka gane wagga tsakara ce babba. Allah ka tausaya. Wallahi kama in kana da experience kaji wata da ta buɗe baki za ka gane ba wadda ka yi tunani, ka tafi ka barta baka komowa mana. Wani an ba shi lamba wai arme yake ne ba, ya ce wanda ya kira ashe ita ce, da gudu ya ɓoye cikin kwana ya koma washi. Kai mai gudu zai arma ya kawo, yana son ya ga mumina mai alamar kunya mai wadda ba ta ito ta ce na turo wani yaro, a ita ce zabure da gudu ta ji arme ne, mutunan arme dan yana so arme haka kawai, ba kowa za a arma mana. To tahiyar ma annabi ya ce ita mumina tsakiyar hanya ba nata ne ba. Da kaga mace tana tahiya tsakiyar titi to tana da alamar rashin tausayi da rashin kunya. Dabra suke tahiya. Matan Madina sai bayan isha suke hita, hijabi babbaku ne tsalla, sai sun bari dare yayi dare su ta yi ziyara, gaisuwar rasuwa ko kaza. Su ba 'yan zuwa kasuwa ne balle ofis a fesa turare da ɗan talon busa karo kop kop a ce ta taho, ta taho, eleveni elerantire chef ce ta zo, baka ji talon kai talon class fam grand dam talon kin nan Dubai 70,000, 70,000. Ita kuma wata ta hauka ce Allah ya nuna min da zan sa wanga talon, talon ba wai ta shiga aljanna talon, wallahi wanga turare na kashe ni, ni Allah dai ya nuna min kai miji abban samu ba, wallahi maraganci bai iya ba mutum kuɗi. Yanzu daga nan za a samu kayan mace in tana aiki kaji sai dai a yi mata addu'a, tana haɗuwa da barazana iri-iri, za a nuna mata tuwayi. Mace kuma ba tana da rauni ne, suna son ado da kawa. Daga nan ake nuna chaque jour da complet même couleur da mayahin da ɗan sak da wane ne, kuma salarkin bai kai. Sai ta yi tambaya ce haka ake zama a samu dubaru ne. To ya ake dubara? Ha to bala zamna a gaya miji, sai a yi mata tarasan hanya, shikenan ta shiga rezo. Sai kuma ranar kiyama Allah ya tona rezon. Musa ya samu arme, an ka ce zaɓi ɗaya daga cikinsu arme za mu yi ma, ashe ana ba da arme bisa bashi ga mai biya ba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dan wani yana iya karɓa ya ce ga ban biya. Annabi ya ce duk wanda ya armi mace da sadakin da an ka sama ila ajalin musamman, ashe niyyar shi bai biya, to mazinaci ne. Zina za a rubuta mai, ita tana da ladan armi amma shi har wurin Allah mazinaci ne. Akwai diya waɗanda ba su biya. To wanda an ka sani yana iya biya ana iya, ko a yi yarjejeniya, to ka zamna cikin shagon gaban biyan ka sai shekara guda kana kasuwanci da kyau, daga nan kuma sai mata ta koma gidanka. Ana iya maɗar ma'armi. Shekara 8 an ka ce Musa ya zamna ya yi shayarwa, ya ce ba laihi. Latifa ya ce amma in kaɗan cika 10 ba laihi. Famin indika latizawa dubara gare su. 8 ne an kai ba, amma ya ce in kaɗan cika 2 sun ka zan 10 babu laihi. Kaga Musa ya yi musu shekara 10, an ka bashi mata, an ka bashi guzurin dabbobi kamar ƙauyuka yanzu da Magaram da ina in kai mata sai a yi ma lodin abincin shekara guda ango. Gakkaje da Magaram don son banza. Sai a kama haci da shinkawa da komi, mu ko mai a duk lalabe ka ake bala. Ango a bar ango da huska. Talauci matsala ne wallahi, da ka kalle sa baka haushi deja a goben ma baka da dala a cikin aljihu. Kaga tun da asuba zaka gudu ka bar abuka amarya. Ka zo mana baka sallami wai minne sun zo gyara ɗaki, to ba ɗakin cire biyar su ba da ɗan yamai gyaran ɗakin ɗiyar su wai ba su zuwa sai ka zo ka biya su. Kuma in baka biya ba a yi ta angon nan fa kai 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 wallahi jika uku ya ba mu inna lillahi dibo wahalar gada mun kai tun da sahi muna ta buga kusa tura min kai wance ba ta yi sa'an miji ba. Ka suna son ka ba su san mil so sai suna zagin ka. Wallahi mu rage al'adun nan. To cikin tahowar cikin komowa ba Misira Musa ya dosa ba, ba Misira, dan ya san abun da ya Misira, ya san ana neman shi.
Ashe nan ne bisa hanyar sai ga wahayi daga Allah. Ya hango huta can, ya ce ma matar, ku zamna nan, umkusu inni anastu nara.
فلما قضى موسى العجل وسار بأهله آنس من جانب الطور نارا قال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بخبر أو جذوة من النار لعلكم تصطلون.
Na'am.
فلما أتاها نودي من شاطئ الوادي الأيمن في البقعة المباركة من الشجرة أن يا موسى إني أنا الله رب العالمين وأن ألق عصاك.
Allahu akbar.
فلما رآها تهتز كأنها جان ولا مدبرا ولم يعقب. يا موسى أقبل ولا تخف إنك من الآمنين.
Na'am.
أسلك يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء واضمم إليك جناحك من الرهب فذلك برهانان من ربك إلى فرعون وملئه إنهم كانوا قوما فاسقين.
Na'am. Allahu akbar. A taƙaice dai Musa da ya hango hasken huta, ga sanyi ga duhu cikin dare, ya ce matar zalma ku zamna nan. Allahu akbar. Na hango wuta, watakila akwai mutane in tambaye su hanya, in ba mutane kuma in samu garwashin huta mu zo mu yi unhwani da shi. Malam, ashe inda Allah zai mai magana. Yana isowa kawai yana ji, ya Musa, ya yi ta dibi, ba inda bai diba ba, babu. Rabbul alamin ne ce magana. Allah ya ce ni ne ubangijin talikai, ina son na tura ka inda ka gudano, wurin Fir'auna nake son aji, zan baka ayoyi. Sandan nan taka a taha, Allah ya ce mine ne ga hannunka? Allah ya hishi sai ya ce sanda ta ce. Yana karkarwa, magana na tasowa malam, ba magana da ta kai maganar Allah daɗi, babu shi. Ƙur'anin ma baka jin Allah rama na karatu baka magaye tsaya, to cikin maganar Allah ne. Bari har mu shiga aljanna ka ji maganar da Allah zai muna. Allah ka samu maganar kawai ta hidu aljanna daɗi. Sai Allah ya yi ta tambaya, mi kuke so na baku? Mu ce ya isa. Allah ya ce a ba ku ganni ba, ku bari ku ganni. Allahu akbar. Duk sai ka mance da talaucinka. Adamu ya ce lokaci ya yi shi. Sai ka mance da talauci, ka yi ta kuka saboda shauki da bege ga Allah da kai masu sujjada gashi. Allah ce na yahe ma, na yarda da ku, ban ƙara yi muku hushi, ku yi abin da kuke so. Babu diabetes, ba talauci, ka zan multi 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 milliardaire.
Ba mutuwa.
Ba mutuwa malam, babu kudeta, kowa sarki ne. Ga 'yan mata nan malam. Allahu akbar. Gwabro. Allahu akbar. Allah ya samu aljanna, Allah ya samu aljanna. Lokaci yayi, sai gobe kenan insha Allah. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان.